فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ikhlas da ke nan Sharaɗa, a wannan yammaci na Lahadi. A yau muna 22 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447.
Na'am.
Wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi Al-Muntaka na Ibn al-Jarud, darasin da muka sa masa suna da Al-Manhal at-Tayyib al-Mawrud bi sharh al-Muntaqa Ibn al-Jarud. Wannan kuma shine darasin mu na takwas a wannan littafi. Malam ya ce babu ma jaa fil wudu'i min al-qai'i. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن أبيه عن حسين المعلم عن يحيى بن أبي كثير عن الأوزاعي عن يعيش عن أبيه عن معدان بن طلحة عن أبي الدرداء رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قاء فأفطر. أزوى قرشان حديثي. باب ما جاء في الوضوء من القيء، babin da zai yi magana wake magana akan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da yin alwala bayan amai. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الصمد. Yace Muhammad ibn Yahya ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Abdus Samad ibn Abdul Warith shi ya ba su wannan hadisin, an abihi, shi kuma daga mahaifinsa, عن حسين المعلم، شي كما daga حسين المعلم، عن يحيى بن أبي كثير، شي كما daga يحيى ابن أبي كثير، عن الأوزاعي، شي كما daga الأوزاعي، شي كما الأوزاعي daga يعيش، شي كما يعيش daga mahaifinsa, shi kuma mahaifinsa daga Ma'dan ibn Talha, shi kuma daga Abu Darda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu.
Amin.
Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'a fa aftara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi amai sai ya ajiye azumin sa. Qala Ma'dan ibn Talha ya ce falaqitu Thawban, sai na hadu da Thawban, wato yantaccen bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi masjidi Dimashq, a masallacin Dimashq. Fa zakartu dhalika lahu, sai na gaya masa wannan hadisin da na ji daga Abu Darda. Fa qala, sai ya ce da ni sadaqa, gaskiya ya gaya maka. Ana sababtu lahu alwudu, ni ne na zuba masa ruwan alwalar. A wannan hadisi kamar da kuka gani, shi Ibn al-Jarud ya jiyo shi daga malaminsa Muhammad ibn Yahya, shine Muhammad ibn Yahya ibn Khalid ibn Abdullah ibn Faris ibn Abdullah ibn Faris ibn Abdullah ibn Khalid ibn Faris az-Zuhli, wanda yana ɗaya daga cikin manyan malamansa da ya harɗe ruwaici hadisai da dama a cikin wannan littafi ta hanyarsa.
Na'am.
Hadisai mafi yawa a cikin wannan littafi wajen 400 ta hanyar wannan malamin nasa ya ji shi. Malami ne amintacce cikin malaman Imam Bukhari alaihi rahmatullah.
Amin.
Ya rasu shekara 258. Shi kuma malaminsa da ya gaya masa wannan hadisi shine Abdussamad ibn Abdul Warith. Abdussamad ibn Abdul Warith ibn Sa'id ibn Zakwan al-Anbari maulahum at-Tannuri, Abu Sahal al-Basri, saduqun sabtun fi Shu'bah. Malami ne na hadisi sananne mashhuri, kuma yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Shu'bah ibn al-Hajjaj, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na zamaninsa a Basra. Yana daga cikin ƙwararrun ɗalibansa. Ya rasu shekara ta 206, wasu suka ce 207. Kuma hadisansa suna nan a cikin littattafan hadisan nan guda shida shahararru, duka sun rawaito hadisan shi Abdussamad ibn Abdul Warith. Shi kuma yana ruwaya daga babansa, yana ruwayar hadisi daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Abdul Warith ibn Sa'id ibn Zakwan al-Basri, shi ma fitaccen malami ne na hadisi a zamaninsa, amintacce, karɓaɓɓe a wurin malamai.
Amintacce karɓaɓɓe a gurin malamai. Akwai zargin da aka yi masa na cewa yana da bid'atul qadar. Yana da bid'atul qadar, musamman Hammad ibn Zaid, ɗaya daga cikin malaman hadisi na Basra, yana tsawatarwa game da shi. To amma ɗansa Abdussamad yana cewa ban taɓa ji yana wata magana da ta shafi wannan bid'ar ba. Ban taɓa jin sa yana wata magana da ta shafi wannan bid'ar ba. Shi yasa daga malamai suka ce wannan magana tuhuma ce kaɗai, amma ba ta tabbata cewa yana da wannan bid'ar ba. Zahabi yana cewa ajma'a al-muslimuna ala al-ihtijaj bihi. Musulmi duka sun yi ijma'i akan cewa ana hujja da abin da ya ruwaito na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rasu shekara ta 180 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama, yana ɗan shekara 78. Yana ɗan shekara 78. Malaminsa Hussein al-Muallim, sunansa Hussein ibn Zakwan al-Auzi, ana ce da shi al-Maktab, ana ce da shi al-Muallim. Kuma shi ma malami ne sananne, karɓaɓɓe, ingantacce, wanda malaman hadisi duka sun yi ittifaki akan ingancin hadisansa, kuma littattafan nan shahararru na hadisi gaba ɗaya sun rawaci hadisansa. Shi ma kuma malaminsa Yahya ibn Abi Kathir at-Ta'i, Yahya ibn Abi Kathir at-Ta'i maulahum Abu Nadr al-Yamani, ɗaya daga cikin manya-manyan gwarazan malamai na zamaninsa da ya samu yabo mai yawa daga bakin malamai 'yan uwansa. Ya samu yabo mai yawa daga bakin malamai 'yan uwansa. Abu Hatim yana cewa imamun la yuhaddithu illa an thiqa, wato shugaba ne a cikin harkar ilimin hadisi, kuma baya karɓar hadisi sai daga malamin da yake nagartacce, amintacce, wato ba daga kowa yake karɓar hadisi ba. Ya rasu shekara ta 229. Malaminsa a wannan hadisi shine Al-Auza'i. Al-Auza'i sunan shi Abdurrahman, Abdurrahman ibn Amr, Abu Umar Ash-Shami, imamu ahli Sham fi zamani. A zamaninsa shine shugaban ahli sunna, shugaban musulmi a Sham, kamar yadda yake Malik a lokacin shine imamu ahli zamanihi fil Madina. A lokacin Sufyan ath-Thauri shi kuma yake imamu ahli zamanihi fil Kufa. To shi kuma al-Auza'i a zamaninsa shine shi kuma jagoran ahli sunna duka, jagoran malamai a ƙasar Sham, a ƙasar Sham. Har ma Ishaq ibn Rahuya, ɗaya daga cikin malamai manya, abokin Imam Ahmad, yana cewa idan ijtama al-Auza'i wa Thawri wa Malik ala shay'in fa'lam annahu sunnah. Duk sanda kaga bakin waɗannan malamai uku ya haɗu akan wani abu, dukansu suna fatawa da shi, to ka tabbatar da cewa abin sunna ne. Abin sunna ne, ba za su taɓa haɗuwa su yi maka fatawa akan abin da ke biɗa ba. Shi ne yake ba da shaida na ce idan sama'u ala al'amri fa'alam annahu sunna. Inda suka haɗa akan abu, to za a lokacin za ka tabbatar da cewa wannan abu sunna ne. Haka malami ne wanda yake fitacce, sananne, amintacce. Ya rasu shekara ta 157. Ya rasu shekara tana 157, wato ya riga Imamu Malik, ya riga Sufyan sauri, ya riga su rasuwa. Al'auza wasu sun ce unguwa ce ko kuma wata 'yar alƙarya ce a cikin Dimashq. A cikin garin Dimashq inda ake cewa Damascus a yanzu, babban birnin ƙasar Syria. To wata 'yar unguwa ce al'auza'u ɗin. To a ce a nan ya zauna da farko kafin ya yi hijira zuwa Beirut. To sai ake danganta shi zuwa ga wannan unguwar, kamar ce rijiyar lemo. To saboda shi ma ake cewa al'auza'i. To kaga ashe abin asali ya samu.
Madalada. Ƙara ma lafiya.
Wasu sun ce al'auza'i ɗin nisba ce ila auza'il qaba'il, wato ƙabilu daban-daban da suka harhaɗu na Larabawa. Shi ana danganta shi ga ƙabilar Himyar. Ƙabila ta Himyar ƙabila ce ta Yaman, asalin ƙabilarsa kenan. Wasu sun ce daga nan aka samu al'auza'i ɗin, auza'ul qaba'il. Wasu suka ce a'a, Ƙarya ce kharija Dimashq, a wata alƙarya ce a wajen Dimashq, a nan ya zauna. Daga baya kuma ya koma Beirut. Beirut a wannan lokacin ardun Ribat ce, sagar ne, kan iyaka ne tsakanin a ƙasar musulmi da daular Rumawa. Saboda haka duk mutumin da yake so ya yi jihadi a wancan lokacin, to yakan koma Beirut ya tare, saboda daga nan ne kafiran Rumawa suke kawo hare-hare cikin ƙasar musulmi. To sai mutum ya je can ya tare da niyyar cewa duk sanda suka zo za su kawo hari, to yana da cikin da za su fita su tunkare su. Shi yasa wasu malamai da yawa suka riƙa barin garuruwan suna tafiya can sai su zauna. Shi Al-Auza'i da ƙarshe can ya koma Beirut ya tare a can, kuma a can in Allah ya karɓi ransa yana mai ribatsi a garin Beirut. Har yanzu za ku ga Beirut tana iyaka da Isra'ila, tana ta gumurzu da su. Sai malaminsa Ya'ish, shine Ya'ish ibn al-Walid ibn Hisham, daga ‘'ya'yan Uqba ibn Abi Mu'ayt. An san wani kasurgumin kafiri na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Qurayshawa, Uqba ibn Abi Mu'ayt, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi sabran bayan yaƙin Uhud, afwan, bayan yaƙin Badar. Yana daga cikin waɗanda suka takura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda lokacin da suke zaune a gindin Ka'aba, manya-manyan kafirai sun zauna a gindin Ka'aba, su Abu Jahal, su Al-Walid ibn Mughira da sauransu da sauransu. Annabi ya zo yana sallah, Abu Jahal ya ce waye zai je an yanka raƙumi a gidan suwa ne, ya je ya kwaso tumbin raƙumi ya zo zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Uqba ibn Abi Mu'ayth shine ya zabura ya tafi, shi ya je ya kwaso ya zo zuba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka gama yaƙin Badar an kama shi da rai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kashe shi, wanda yake nuna maka tsananin abin da ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na kiyayya shi da musulmi gaba ɗaya. To amma daga zurriyarsa kuma sai aka samu malamai. Addu'an nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko fatan nan da manzo Allah yayi lokacin da aka nemi shawarar mala'ikan duwatsu ya kwangwatse mutanen Madina duka, a mutanen Makka, Nabi ya ce a'a, wataƙila a cikin tsatsansu a samu waɗanda za su fito suna bautar Allah ba tare da sun shirka da shi ba. To haka kuma ya faru. Saboda daga cikin tsatson wannan kafirin, shi wanda wannan malamin da muke karanta hadisinsa, malamin hadisi ne shahararre, amma kakansa wani kasurgumin kafiri da ɗan ta'adda. So yukhrijul hayya min al-mayyit, din Allah shi yana fitar da mai rai daga matacce. Yana fitar da mai rai daga matacce. To wannan shine Ya'ish ibn al-Walid ibn Hisham. Akan musu nisba ce al-Mu'ayti, wato zuwa ga kakansu. Daga cikin kabilar Banu Umayya ne, ba Quraishi ne, amma ya zauna a Dimashq, kuma malamai sun inganta shi, sun yabe shi a ta fannin ilimi, sun yabe shi ta fannin ilimi kamar Al-Ahmad Al-Ijli, kamar An-Nasa'i, duka sun yabe shi wannan malami. Ibn Hibban a cikin As-Siqat ya ambace shi. Al-Musawwida su suka kashe shi. Musawwida su ne Banu al-Abbas lokacin da suke neman mulki, suke ƙoƙarin ƙwace mulki daga Banu Umayya. To sun riƙa sa baƙaƙen kaya, shine alamar su, shine kamar uniform ɗin su, duk inda aka gansu za a gansu da baƙaƙen kaya. Kamar yadda za ka ga 'yan siyasa wasu sun saka wata kalar wani abu, duk inda ka gansu za ka gane su ne. Su ma wancan lokacin ana samun irin wannan, kuma rigimar siyasa ce, ana magana ƙwatan mulki ne. To su baƙaƙen kaya suke sawa a lokacin. To sai ake musu wannan suna al-musawwila, saboda da suka mai da kansu a baƙaƙe ta fuskar sutura. To su suka kashe wannan malamin a lokacin Ali ibn Abdullah, a lokacin su suka kashe shi cikin ta'addancin da suka yi. Mahaifinsa kaga daga mahaifinsa ya ji hadisi, ce an abihi, ya ji shi ya ji daga mahaifinsa. Mahaifinsa shi ne Al-Walid ibn Hisham ibn Muawiya Al-Mu'ayti Al-Qurashi Hadisansa suna nan a cikin littattafan hadisi gaba ɗaya. Imam Bukhari ne kawai bai fitar da hadisinsa ba, amma Muslim da sauran ashabul kutub as-sitta sun fitar da hadisin zama al Bukhari, wanda Bukhari ya yi aiki ƙarƙashin Umar ɗan Abdul Aziz. Shi mahaifin Al-Walid ya yi aiki ƙarƙashin Umar ɗan Abdul Aziz, ya ɗora shi akan kula da garin Qinnasrin, ɗaya daga cikin garuruwan da aka buɗe a zamanin Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin garuruwan da musulunci ya shiga a zamanin Sayyidina Umar. To shi mahaifinsa ya riƙe wannan garin, wanda yake nuna maka cewa mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, tunda har an ba shi amanar shugabanci a wancan lokaci, musamman ma a lokacin Umar ibn Abdul Aziz, ba sa yarda su ba da shugabancin wani gari ga mutumin da ba na kirki ba, sai wanda aka yarda da amanarsa da tsoron Allahnsa shi ake ɗauka a bashi. To shi ya riƙe wannan gari, wannan kada ya isa ya zanto shaida ce da take nuna maka cewa malami ne na Allah. Shi kuma malaminsa da ya ji hadisin a wajensa shine Ma'dan ibn Talha. Ma'dan ibn Talha, akan ce Ma'dan ibn Abi Talha, ko a ce Ma'dan ibn Talha ko Ma'dan ibn Abi Talha al-Ya'muri ash-Shami, mutumin Sham ne, mutumin Sham ne. Abbas ad-Duri yana riwaya daga Yahya ibn Ma'in, yana cewa ahlu Sham yaquluna ibn Talha, wa ha'ula'i wa Qatadah wa ha'ula'i yaquluna ibn Abi Talha, wa ahlu Sham athbatu fihi. Yana faɗar wajen faɗar sunansa ana samun saɓani tsakanin mutanen Sham da kuma mutanen Basra. Mutanen Sham sukan ce Ibn Talha, ce Ma'dan ibn Talha. To shine Ibn Ma'in yake cewa mutanen Sham sun fi saninsa, sun fi saninsa saboda shi mutumin Sham ne, haka mutanen Sham za su fi saninsa, ‘yan gari za su fi sanin ɗan garinsu. In wasu sun zo suna ba shi wani sunan da ba daidai ba, to kaga ana cewa sunansa Uwaimir, duk da ya fi shahara da alkunyarsa, ya fi shahara da alkunyarsa Abu Darda. Ibn Qais ibn Umayya ibn Amir ibn Adi ibn Ka'ab al-Ansari al-Khazraj, mutumin kabilar Khazraj ne, ɗaya daga cikin manyan ƙabilun Madina. Kuma ya musulunta yawma Badr, ya musulunta a ranar yaƙin Badar, a lokacin yaƙin Badar, shekara ta 2 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma da shi aka je yaƙin Uhudu, da shi aka je yaƙin Uhudu, kuma ya nuna jarunta ba kaɗan ba a wannan yaƙin, shi Abu Darda. Yana faɗa game da kansa yana cewa kuntu tajiran qabla al-bi'sa, ya ce kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ni attajiri ne, harkar kasuwanci nake yi. Fazawaltu at-tijarata wal ibadata falam yajtami'a. Bayan na musulunta, musulunci ya zo, sai na haɗa kasuwanci da ibada. To yana son ya zama ɗan kasuwa ko yana son ya zama mai ibada da zai keɓance kansa, ita bautar Allah da sauransu, ita azumi, ita salloli, ita waye. Yace sai suka ƙi haɗuwa, harkar kasuwancin da ibadar sai suka ƙi haɗuwa lokaci guda, in zama duk ina da su. Fa akhadtu al-ibada wa taraktu tijarata, sai na koma kawai na riƙe ibada, na haƙura da kasuwancin. A lokacin Sayyidina Umar, a lokacin khalifancinsa, ya umarci Muawiya cewa ya sa shi alƙali, ya ba shi alƙalanci a Dimashq, da kuma ya alƙalanci a Dimashq. Ya rasu da wurwuri, tun da ya rasu shekara ta 32, lokacin rasuwar irin su Ibn Mas'ud, su Abu Dharr, shi ma a wannan lokacin ya rasu. So haka bai yi tsawon rai da yawa ba, bai riski wannan fitintunu da suka faru ba daga baya. Fitintunun sun faru shekara ta 35 abinda ya ƙasa. Da saboda haka ya rasu shekara ta 32, kuma yana daga cikin lokacin Sayyidina Umar suka koma Sham suka tare. A lokacin yana ta karantarwa, yana ta bada hadisi, kamar yadda za ku gani a nan yana cewa shi Ma'dan na haɗu da shi, abin afwan, yana magana game da Sauban, tunda a Sham ne, a Dimashq ne abin ya faru. Saboda haka da ya je masallacin Dimashq sai ya haɗu da Sauban, shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, hadiminsa. Shi Sauban hadimi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana cikin wanda suka Zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zumce shi kuma ya masa hidima sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya 'yanta shi, ya zama 'yantacce ne, amma kuma bai rabu da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, bai rabu da shi ya je ina. Saboda haka ya lizumce shi har zuwa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai ya tashi ya bar Madina, sai koma Ramla, Ramla a cikin Palestine. Sannan daga baya ya dawo Hims cikin ƙasar Syria. A nan ya rasu shekara ta 54 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun fitar da hadisi daga shi Thauban, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yake cewa da su: "Man takaffala li alla yas'ala an-nasa shay'an wa atakaffalu lahu al-janna." Wane ne zai yi min alkawarin ba zai roƙi ko mutane komai ba, ni kuma zan masa alkawarin aljanna? Sauban ya ce: "Ana ce ni na maka alkawari ba zan roƙi komai a gurin mutane ba." Ce fa kana la yasalu ahadan shay'a. To haka haka ya rayu, taɓa tambayar wani abu daga wani ba. Wannan alkawarin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi. Da haka kowane irin abu ne sai dai da kansa, ba zai ce da Allah mai komin wancan ba, da Allah dan turo min wancan, da Allah dan, ba zai wannan ba. Ba wai magana kuɗi ake ba, kakkar ta wai magana ta mai ko wani abin sai ya faɗi ce da Allah taimaka mai komin, ba zai yi ba. Saboda yayi wa Annabi alkawari kuma yana jiran ya samu aljanna, kuma ya samu insha Allah. To waɗannan su ne mazajen hadisin. Saboda haka kun ga hadisin ta inda ya biyo, ba aka kawai wani ya zauna kawai ya shaƙi iska ya ce Annabi ya ce ba. Duka hadisai ta haka haka ake tabbatar da su. A ji su waye kai gun wa ka ji, wane ne wane ɗin nan, wane ne shi, a tabbatar da cewa wanan nan amintacce ne, shi kuma daga wa, shi kuma daga wa, har a zo kan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sannan a tabbatar da cewa isnadin sa ya inganta. Wani hadisi banda shi Ibn Jarud, Abu Dawud ya fitar da shi, haka nan Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, haka nan Ibn Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf shi ma ya fitar da hadisin, haka nan Imam Ahmad a wuri biyu a cikin littafinsa Al-Musnad, haka nan Ad-Darimi, haka nan At-Tahawi a cikin Mushkil al-Athar a wurare biyu ko fiye da biyu ma ya fitar da shi a wurare zai kai wajen biyar. Haka nan a cikin littafinsa Ma'ani al-Athar. Ibn Khuzaima da Ibn Hibban su ma sun fitar da hadisin a cikin littattafansu da suka kirawo ingantattun hadisai. Haka nan At-Tabarani a cikin littafansa biyu, a cikin littafinsa Al-Awsat, Al-Mu'jam Al-Awsat, da kuma littafinsa Al-Mu'jam Al-Kabir ya fidda hadisin. Haka nan Al-Baghawi a cikin Sharh As-Sunnah shi ma ya fidda hadisin. Haka nan Al-Hakim cikin Al-Mustadrak, haka nan da yawa daga cikin malamai sun fitar da wani hadisi. Waɗannan wasu ne daga ciki. Hadisi ne wanda sanadinsa ingantacce ne. Akwai ɗan saɓani akan wasu ruwat, wane ne aka ji daga wajensa, shi kuma daga gurin wane ya ji, amma duk waɗanda ake ambata ɗin amintattu ne. Saboda haka ya doro ala thiqat, yana kai kawo ne akan amintattun malamai wanda cikin su babu wani mai ruwaya mai rauni ko ɗaya a cikin su. Cikin waɗanda muka ambata ai ba ku ji wani an ce yana da rauni ba. Saboda haka da yawa daga cikin malamai suka sallama cewa hadisi ne ingantacce. Daga cikin wanda suka inganta shi akwai Ibn Manda, akwai Ibn Khuzaima kamar da kuje, akwai Ibn Hibban, akwai Al-Hakim. Az-Zahabi yayi muwafaqa kan haka, sannan Al-Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ma ya inganta shi, haka nan Al-Huwaini cikin littafin sa Gawthul Makdud. A za mu ga hadisin yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'a fa aftara. Annabi yayi amai sai ya aji azumin sa, wato ya sa aka kawo masa ruwa ya sha. Da ya amai sai yana azumi, da ya amai sai kuma ya karɓi ruwa sai ya sha, kaga ya aji azumin kenan, ya aji azumin sa. To can ƙarshen hadisin sai shi Ma'dan ibn Talha sai yake cewa sai na haɗu da Sauban, sai na gaya masa ga abin da Abu Darda ya gaya mu, Annabi ya yi amai amma kuma ya aji azumin sa. Sai ce gaskiya ya gaya maka, ni ne ma na zuba masa ruwa ya alwala, ni ne ma na zuba masa ruwa ya alwala. To wannan maganar alwala ba ta zo ba a cikin ruwayar Abu Darda, a cikin ruwayar Sauban. Mafi yawan wanda suka rawaito hadisin suna kawo maganar alwala ne a cikin maganar Abu Sauban, ba cikin maganar Abu Darda ba. Abu Darda shi cewa qa'a fa aftara, kaga shi maganar azumi ne.
Shi kuma da aka je aka gaya wa Sauban cewa ga abin da Abu Darda ya ce, Annabi ya yi amai amma ya aje azuminsa, sai ya ce eh, gaskiya ya faɗa, ni ne ma na zuba masa ruwan da ya yi alwala a lokacin. To kaga abin da zance alwala ya zo a nan daga cikin maganar Sauban, amma ya zo a cikin ruwayar Tirmizi cewa qa'a fatawadda, qa'a fatawadda, yayi amai kuma ya sake alwala. Idan ka haɗa hadisin Abu Darda da maganar Sauban, zaka ga cewa qa'a fatawadda din ne, amma shi Abu Darda ba shi ne ce qa'a fatawadda ba, shi cewa qa'a fa aftara. An fahimta ko? Eh. Lafazin Abdurrazzaq a cikin Musannaf, istaqa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa aftara wa utiya bima'in fatawadda. A cikin Musannaf na Abdurrazzaq yadda lafazin hadisin yake, istaqa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nabi yayi amai, nabi yayi amai, fa aftara, sai ya aje azumin sa, wa utiya bima'in, sai aka kawo masa ruwa, fatawadda, sai ya alwala. Saboda haka kaga duka biyun akwai maganar aje azumi, akwai maganar alwala. To shi wannan maganar alwalar ita ce ta jawo ya kawo shi a wannan babin, yace babu ma jaa fil wudu'i min alqai'i, fil wudu'i min alqai'i, alwala a dalilin amai, a saboda amai. To haka a cikin masail din da zamu tattauna, inda ita ce mas'alar farko. Shin amai yana karya alwala? Tunda ai kun ga duka yana ka hadisai da suke da alaka da abin da yake karya alwala ko? Tunda muka fara karatun su yake ta magana. To shin amai shi ma yana karya alwala? To wanda suka ce yana karya alwala sun yi hujja da wannan hadisin. Sun yi hujja da wannan hadisin, musamman ma riwayar Tirmizi da yace qa'a fatawadda, yayi amai ya sake alwala. Tace to kaga anan karar ya nuna cewa dalilin da yasa ya sake alwala dan yayi amai ne. Kenan amai yana karya alwala. Haka su waɗanda suka yi hujja da hadisin haka suka faɗa. A wannan shine mazhabar Abu Hanifa. Wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa. Idan mutum ya yi amai ko ya amayo abinci ko ya amayo ruwa, duk ɗaya ne. A gurin Abu Hanifa ko abinci ko ruwa, duk mutumin da ya amayo shi, shi a gunsa ya ce alwalarsa ta warware kuma wajibi ne ya sake alwala. To amma jumhurin malamai ba su yarda da wannan ba, ba su karɓi wannan fatawar tashi ba, kuma sun bayar da ansa game da wannan hadisin. Wannan hadisin dai tabbas haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amai kuma ya yi alwala bayan ya yi amai. To amma yin alwala bayan ya yi aman nan zai nuna cewa wajibi ne duk wanda ya amai ya sake alwala, zai nuna alwalarsa ce ta kare? Ba dole ba ne. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam iri iri ne. Akwai al-fi'lul mujarrad, aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yi shi bane dan bayanin wani abu. Akwai abin da Allah subhanahu wataala zai ce mu yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aikata dan yayi mana bayanin abin da Allah yake nufi da aikinsa da umarninsa. Kamar mu ce sallah, Allah ce aqimus salata, kamar bada zakka, kamar hajji da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo yayi sallah. Kaga nan aiki ne yayi dan bayanin abin da Allah ya umarni da shi. Abin da Allah ya umarni da shi anan wajibi ne, dole ne. Saboda haka aikin da zai yi anan shi ma bayanun ne lil wajib. Kaga ba nan anan ba za ka zo ka ce aikin sa ba baya nuna wajibci, saboda yana bayanin wajibi ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji. Amma za a cika hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yazo ya hajjin a aikace, ya fara tun daga fitowarsa, daga lokacin da ya tsaya yayi ihrami har aka gama aikin hajji. Duk abin da yake yi ana gani, yana cewa khudhu anni li ta'khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjin ku daga wajena. Kaga aikin da yake yi bayanan ne lima li amri Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi wa atimmu al-hajj wal umrata lillah. To idan abin da aka yi Annabi aka yi umarni da shi wajibi ne, Annabi ya yi bayani, to wannan bayanin nashi, aikin nashi yana nuna wajibci. In abin ba wajibi bane, mustahabbi ne, Annabi ya yi bayanin yadda ake yin sa, to shi ma wannan abin zai ci gaba da zama a mustahabbi ne. Idan kuma aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da alaka da wani umarni da ake fassarawa, to shi da ake cewa alfi'lu ne mujarrad, babu wasu alamu da suke nuna wajibci, to wannan ba a ɗaukan shi a matsayin wajibi, sai dai ka bar shi a matsayin watakila ya zama sunna ce, mustahabbi ne idan mutum ya yi wannan, ya yi irin wannan aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Amma ba za ka ce da shi wajibi ba.
Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abi Jahm, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yayi masa sallama. Annabi yayi bawali, shi kuma sai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama bayan ya gama bawali. Kaga baya da alwala kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai bai ansa masa sallamarsa ba, sai da ya je ya taimama a jikin katanga, ya je ya sa hannunsa ya taimama, sannan ya zo ansa masa, ya ansa, ya ce saboda ba na son in ambaci sunan Allah bayan da tsarki, to ba ni da alwala. Ba na son in ambaci sunan Allah ba ni da alwala. An fahimta? To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu, aiki ne yayi na ansa sallama bayan alwala. To shin zaka ce wa mutane wajibi ne duk wanda zai an sallama sai alwala? Sai ka ce mustahabbi ne ga duk wanda zai ambaci sunan Allah ya zanto yana da ɗahara, yana da alwala, mustahabbi ne, amma ba yana nuna wajibi ba, ba yana nuna wajibi. To haka nan dan ya amai yayi alwala ba ya nuna cewa alwalar ta zama wajibi ga duk wanda ya amai sai yayi. Sannan abu na biyu, sun kafa dalilin ne akan sun gina maganar su ne akan cewa amai najasa ne, amai najasa ce. Da suna ga to duk wata najasar da ta fita daga jikin mutum to ta karya masa alwala. Akan haka suka gina fatawarsu. Kamar yadda bawali najasa ne, ga'idi najasa ne, in zai fita daga cikin mutum alwalarsa ta kare, to shi ma sai suka ce amai shi ma najasa ce, haka in ya fita daga cikin mutum alwalarsa ta kare. Wannan ta sa suka gina har jini shi ma suka ce najasa ce, shi ma in ya fita daga cikin mutum. To kaga za a dawo a tattauna shin shi aman najasa ne yadda suka faɗa, ballantana har a sallama cewa in ya fita daga cikin mutum najasa, ruwarsa ta kare. To shi ma wannan maganar ba haka take ba, shi ma ba wani dalilin da yake nuna cewa amai najasa ne. Shi za mu yi bayani a mas'ala ta biyu. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi alwala. Tana yi wa ya zanto alwalarsa yayi ne dan ya kawar da wannan abin da yake sauran abin da yake bakinsa na wannan aman da yayi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kiyaye tsafta ne a cikin duk lamarinsa. Saboda haka ya sa aka ka abin nan, aka karuwa yayi alwala, cikin alwala akwai kurkure baki. Saboda haka zai kawar da sauran abin da yayi saura a bakinsa na aman da yayi. Tana yiwa yayi dan tsafta ne, tana yiwa yayi dan wannan ne. Saboda haka babu abin da zai nuna cewa alwalarsa ce ta warware shi yasa ya sake alwala a daidai wannan lokacin. In ana buƙatar a ce alwala ta kare, to sai an samu wani dalili ƙarara, ba wannan ba. Wannan shi ba yana ɗaukan ma'anoni daban-daban, ba zai yiwu ka ce ma'ana ɗaya ita ce abin ɗauka ba. Akwai hadisi da suka yi hujja da shi, yana cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asabahu qai'un aw ru'afun aw qalasun aw madhyun falyansarif waliyatawadda thumma liyabni ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallam. Hadisin yana cewa duk wanda yayi amai ko yayi haɓu ko yayi kalas, wato abin da ke cikin sa ya dawo masa, irin abin da yake ciki magwas, magwas ba shine magwas ba, gyatsa, gyatsa, magwas gyatsa ce mai wari, amma ba ita ce kalas ba. Kalas shine abin da ka ce ya dinga dawowa a baki, ba shine magwas ba. Muna cewa magwas, amma magwas shi gyatsa ce, ba sai ya dawo ba. To in kuma shine magwas din abun ka shikenan magwas din ne. Bukata dai ka fahimta. Yau ko mazi ya fito masa, ya ce falyansarif, to sai ya juya in yana tsaka da sallah, falyatawadda, ya je ya sake alwala, thumma liyabni ala salatihi, sannan yayi gini akan sallarsa, wa huwa fi zalika la yatakallam, ba tare da yayi magana ba. Suka kawo wannan hadisin. Kaga a cikin hadisin an ambaci alqai, an ambaci amai, an ambaci amai cewa idan mutum yayi amai ko yayi haɓo ko yayi kalas, wato abin cikinsa ya dawo masa yana sallah, to ya juya ya je ya sake alwala, ya dawo ya ci gaba da sallah, a ɗora akan wacce ya fara ba tare da yana yayi magana ba. To sai suka ce gashi a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci alqai'u cikin abin da za a je a sake alwala a ci gaba da sallah. To wannan hadisi da suka kawo hadisi ne mai rauni.
Hadisi ne mai rauni, Imam Ahmad da sauran malamai sun raunana shi. Hadisi ne mursal. Kuma tare da raunin isnadinsa akwai nakara ma a cikin mataninsa. Wato matanin hadisin ma baya tafiya daidai. Saboda me? Saboda in ka ce alqalas da alqai, in ka kira su waɗannan cewa hadath ne, ka ce waɗannan kari ne da suke karya alwala, suke lalata alwala. To idan alwala ta lalace fa, sallah ta lalace. Ba maganar gini. Kamar mutumin da yake sallah ne sai rihi. Yana sallah sai rihi. To kaga ba maganar ya je ya sake alwala ya zo dora akan abin da ya sallata. Yayi raka'a uku ya zo ta huɗu, kila ma ya zo zaman tahiya sai rihi a daidai lokacin. Sai mu ce da shi ya je alwala ya zo zaman tahiyarsa kawai ya sallama ya tashi. A zai taso daga farko zai ɗauko. Waccan duk ta ruguje ta tafi. To shi kuma a nan idan ka ce hadath ne, kaga babu maganar cewa a yi gini a ciki. Shi kuma hadisin cewa yake yi thumma liyabni ala salatihi wa huwa fi dhalika la yatakallam. Kaga ru'af ba hadath ba ne. Dan mutum yana sallah ya haƙo, zai je wanke jinin da yake jikinsa ya zo ya dora akan abin da dan ba hadath ba ne, ba kamar rihi ba ne, ba kari ba ne da yake warware Allah. To shi ma haka alqai'u din ba kari ba ne. Shi hadisin sai dai ya zama hujja akan su, ba ya zama hujja gare su ba, sai dai ya zama hujja akan su da ya inganta. Da ya inganta za a ce to ai tunda aka ce yayi gini ya nuna kenan sallarsa tana nan, bata lalace ba. Saboda haka magana sahihiya ingantacciya shine amai baya warware alwala. Amai baya warware alwala. Wannan shine kaulin jumhurin malamai, shine maganar Malikawa, Malikiya, Shafi'iyya, shine kuma maganar Al-Hanabila, kuma shine zaɓin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah da Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen, a duk akan wannan suke. Sai mas'ala ta biyu ita ce najasatul qai. Shin shi amai najasa ne? Tunda sun gina akan cewa najasa ne. A ka'ida duk wani abu da zaka ce shi najasa, cewa abu kaza najasa ne, hukumin ne shari'i, hukunci ne na shari'a. Duk sanda zaka ce abu kaza najasa ne, to wani hukunci ne na shari'a kake faɗa. Shi kuma hukuncin shari'a baya tabbata sai da dalili, sai da dalili na Alqur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna cewa abin nan najasa ne. Saboda in ka ce abu kaza najasa ne, wani hukunci ne zai biyo baya. Ai Allah kalla duk abin da ka ce najasa ne, to dole a kusar da shi. Ka wajabta ma duk wanda abin ya taba ya je ya gusar da wannan abu, in a jikinsa ne, in a wurin zamansa ne, in a taguwarsa ne, dole dole ya sa abin gusar da najasa ya gusar da shi. Kaga ka dora masa wani aiki. To in babu dalili, dan me zaka dora masa wani aiki? Shi yasa alqawlu bin najasa baya yiwa ta hanyar ijtihadi. Kawai kai ijtihadi, kai kiyasi, kace to tunda abu kaza an ce najasa ne, to dole ma wani kaza kaza ya zama najasa. Saboda haka najasa hukum ne shar'i, tatarattabu alaihi umur. Saboda haka ba zai yiwuwa a faɗe shi da ra'ayi. To da aka zo kan wannan amai sai suka ce najasa ne. To nan ne kuma sai aka saba, malamai suka saba ta ya aka yi zama najasa. Wasu suka ce najasa ne kawai mutlaqan, kowane irin amai, sawa'un taghayyara aw lam yataghayyar. Ka san amai akwai wanda za ka ga abin da ka ci din ya fito yadda yake, ba abin da ya same shi, bai canza ba. Wani kuma zai fito ya canza, wani zai fito yana ɗan tsami tsami a bakinka, wani zai fito kuma ya zama kamar ba haya. So shi kansa amai iri iri ne. To su wannan sai suka ce duka ma wani amai kowane kala ne, sawa'in sabon amai ne ko tsohon amai ne ko ma menene, suka ce kawai najasa ce. Wannan su ne ra'ayin Ahnaf, wanda su ne suka ce alwala ta kare idan an yi amai. Suka ce saboda najasa ne, daidai yake da bawali, fitar bawali sai yake da fitar ga'idi daga cikin mutum, to haka shi ma fitar amai daga bakin mutum ya warware masa alwala. Wasu kuma sai suka ce a'a, ai amai ɗahir ne, tsarkakakken abu ne kawai mutlaqan, sawa'un ya canza bai canza ba, ko ta yaya ko fitowa yana ɗoyi, to ɗahir ne. Dan ya taɓa rigarka ba za zai ɓata ma sallah ba, ba zai hana kai sallah da rigarka ba. Wannan shine ra'ayin Shaukani. Shaukani a Sailul Jarrar ya tafi akan ka'idar da ya gina maganganunsa akan ababin najasat, cewa duka wani abin da nassi bai fito kan cewa najasa ba ne, To ko da wasu sun ce najasa ne, shi bai yarda najasa ba ne. Sai abin da saboda najasa hukum ne shar'i. In ka duba babu najasat a cikin Sailul Jarrar, akan wannan ya gina duk babin najasa, ya kawar da najasar abubuwa da ake da'awar cewa najasa ne. Wani abin saboda an haramta shi sai a ce najasa ce, kamar giya, an haramta shan giya. To kana haramta shan giya sai wasu suka ce najasa ce. Shi ma ya dage ce ba wani dalilin da ya nuna najasa ce. Shikenan an haramta mana abu sai ya zama najasa? Eh, ba an haramta namiji ya sa alhariri ba, to sai alhariri ya zama najasa? An haramta shi ya sa zoben zinariya, sai zinariya ta zama najasa? Sai a tahrim la yastalzimu an-najasa, la talazuma bainahuma. Ba a cewa dole dan an samu ɗaya sai an samu ɗaya, dan an samu haramci sai an samu zaman abu najasa. To yake yadda da wannan. To da ya zo wajen maganar amai, wacce shi ma bai yadda kwata-kwata amai najasa ba ne, ko ba wani iri ne, tunda babu nassin da ya nuna cewa amai mai kala kaza najasa ne, saboda shi bai yadda najasa ba ne. Malamai na biyu sai suka ce a'a, idan bai canza ba, mutum ya yi amai, abin da ya ci ya fito yadda yake, ko wataƙila ma ruwa ya amayo, ba wani canji, ba wani tsami tsami, ba komai a jikinsa, to wannan ba najasa ba ne. Amma in ya canza, walau bi humuda, ko da tsami tsami mutum ya ji a bakinsa, ya ci abu ba tsami, ba najasa ba ne. Amma in ya iya, su suna cewa najasa ne, amma sai ya yi kama da ba haya, sai ya canza ya koma kamar ba haya. Sai to in ya koma kamar ba haya, sai ya ɗauki hukuncin ba haya. Ƙauli na biyar su kuma cewa suka yi a'a, zai zama najasa ne, a zai zama ba najasa ne idan ya fito daga wanda ba a cin namansa, abin da ba a cin namansa. To kaga nan mutum najasa ne kenan. Na dabbar da ba a cin namanta najasa ne. Dabbar da ake cin namanta kuwa ita ba najasa ba ne. Na akuya, na rago, na saniya, na raƙumi, duk ba najasa ba ne. Wannan shine kauli na, shine kaulan Hanabila, shine kaulan Hanabila. To waɗanda da a ce najasa ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shiru ba, ko kuma yaran zamanin sa ba sa tumbudi ne, ba sa amai? Ai suna yi. Saboda haka ba zai zama mimma yubtala bihi al-ummahat sannan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wani bayani akan wannan ba. Hadisan duk da suka zo da shi hadisai ne wanda suke masu rauni ƙwarai da gaske, la taqum bihi al-hujja. Saboda haka ar-rajih a wannan mas'alar shine al-qai'u, qai'ul hayawan tabi'un li dhati al-hayawan. Hukuncinsa hukuncin wanda yayi aman, zatin shi wanda yayi aman. In zatinsa ɗahira ce, to amansa ɗahiri ne. In zatinsa najasa ce, to amansa ma najasa ne. Kaga ɗan adam zatinsa ɗahir ne, ɗan adam zatinsa ɗahir ne, don haka amansa ba zai zama najasa ba. Haka nan dabbobin da ake cin namansu, duka dabbar da ake cin namanta zahirinta ɗahir ne. Haka nan wasu dabbobi da ɗan adam yake mu'amala da su wanda ba a ce jikinsu najasa ba ne, kamar irin su doki, irin su alfadari, irin su mage da sauransu, duk waɗannan amansu ba zai zama najasa ba. Amma waɗanda aka haramta cin namansu, kamar irin su alkhanzir, kamar irin su kare, to duk waɗannan, jaki ba a hawan shi, ba a mu'amala da shi, da wanda suke da abin nan, jaki da alfadari da abin da wani ana mu'amala da su, wannan ba za ka ce abin nan ɗinsu ba haramun, abin nan najasa ba ne, kamar mage da sauransu. Amma kamar kare da alhanzir, waɗannan amansu duk najasa ne. Sai mas'ala ta uku. Mas'ala ta uku shine da ya ce qa'a fa aftara, shine lafazin hadisin ma, yayi amai sannan sai ya aje azumin sa. To shi ma a nan wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa amai yana karya azumi, sawa'un mutum yayi shi da gangan, wato shi ya karkaro aman da gangan, ko kuwa aman kuɓuce masa yayi. Suka ce saboda wannan hadisin da ya ce qa'a fa aftara, wato yayi amai saboda haka sai ya aje azumin sa saboda azumin sa ya kare. Abu Ja'far al-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar yayi sharhin wannan gaba ta wannan hadisi, inda yake cewa zahaba qaumun ila anna as-sa'ima idza qa'a faqad aftara. Wasu daga cikin malamai sun tafi kan ra'ayin cewa idan mai azumi yayi amai, to kawai azumin sa ya kare. Wahtajju fi dhalika bi hadha al-hadith, Suka yi hujja da wannan hadisi da muka karanta. Wa khalafahum fi zalika akharun, amma wasu malamai sun saba musu, sun ce idan mutum yayi amai yana azumi, azumin sa yana nan. Faqalu in istaqa'a aftara wa in zara'ahu alqai'u lam yuftir. Idan shi ya kakalo aman, ana zaman zaman sa kawai shedan ya riya masa cewa kawai ya gwada ya ga zai iya yin amai, kawai ya saka hannunsa a baki ya kakalo amai sai ya amai, to shikenan in azumi yake azumin sa ya kare. Kaga shi ya kakalo aman da kansa. Wa in zara'ahu alqai'u, idan kuma a aman ne ya ci galaba a kansa, to ya ƙwace masa, to shi nan azumin sa yana nan, azumin sa ba zai warware ba. Suka ce wannan hadisin da ya ce qa'a fa aftar, yajuzu an yakuna qawluhu qa'a fa aftar ay qa'a fa da'ufa fa aftar. Annabi yana azumi sai yayi amai, da ya amai sai jikinsa yayi rauni, sai ya aje azuminsa. Saboda kaga me yayi dalilin aje azumin? Aman raunin da yayi sai ya aje azuminsa saboda ba zai iya ci gaba da azumi ba, sai yadda amai yake sa mutum ya jigata. To da ya amai sai ya samu rauni sai ya aje. Wannan shi ce ake kira dilalatul iqtida. Dilalatul iqtida shine ya zanto a cikin nassi akwai wata ma'ana, an yakuna fi an-nass aw fi as-siyaqi fi an-nass ma'na la yastaqimu dilalatu al-kalam illa bihi wa huwa maqsud al-mutakallim. Mutum yayi magana a cikin maganarsa sai ya bar wani abu bai kawo shi ba, amma kuma maganarsa ba za ta fassaru ba ta yi ma'ana sai an ƙara wannan abu. Saboda haka dole sai an ƙara shi saboda maganar ta fito. Shi ne suke kira dalalatul iqtida. Wannan tana daga cikin abin da malaman usul suke magana a kansa. Yanzu misali da Allah subhanahu wataala ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Man kana minkum maridan, ana maganar mai azumi, azumin Ramadan, wanda ya kasance daga cikin ku baya da lafiya, aw ala safarin ko yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhar, to ya biya a wasu kwanakin daban. Kawai shikenan dan kana tafiya sai ka biya azumi? Haka ne, dan kana tafiya kawai kana da halin tafiya sai ka biya azumi? Sai me ya faru zaka biya azumi? Sai ka ajiye. Ma'ana sai ka ajiye azumi sannan sai ka biya. To amma ba a ce sai ka ajiye azumi a cikin maganar ba. Ba a ce ba an faɗa ajiye azumi ba, wanda ba inda aka faɗa ajiye azumi. Sai aka yi kawai man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ay fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma shi fa aftara din an cire shi saboda kasancewa shine makasudin mai maganar. Kuma maganar sa ba za ta miƙe ba sai ka shigar da shi. To haka nan irinsa yana nan da yawa, kamar inda Allah yake cewa hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku iyayenku, an haramta muku iyayenku mata, ma'ana an haramta muku zama da su, an haramta muku ku ku gaishe su, an haramta muku ku taimaka musu. Amma ba a faɗi me aka haramta ba, amma kuma akwai makasudin mai magana a ciki. Dole sai hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, amma an cire nikahu din ba a kawo shi ba, amma ka san cewa magana ba za ta cika ba sai ka kawo shi. Wannan ita ce dilalatul iqtida. To irin ta ne a nan, qa'a fa aftara, ay qa'a fa da'ufa fa aftara. Ya ci abinci, ya yi amai sai ya rauni, saboda haka sai ya aje azumin sa. Sun kawo wani hadisi daban, hadisin Fadalah ibn Ubayd, yake cewa da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sharabin, annabi ya ce a kama masa ruwa. Fa qala lahu ba'duna, sai wasu daga cikin mu, inji shi Fadala, wasu daga cikin mu Musa bai sai cewa ai alam tusbih sa'iman ya Rasulullah, wacce dai magana zata yayi amai, jikinsa yayi rauni, yayi weak, saboda haka ya ce ya haƙura da azumin. Wasu raunana hadisin, amma hadisin ba mai rauni ba ne. To shine at-Tahawi yake cewa laysa fil hadithaini dalilun ala anna al-qai'a kana muftiran. Hadisan duka biyu babu wani dalili karar da ƙwace masa yana azumi babu ramuwa a kansa, amma wanda ya kakalo amai to ya rama. Wani hadisi ne Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad sun ruwaito shi, hadisi ne sahihi.
Tabbatacce. To shine Tahawi ya ce fa bayyana hadha alhadith kaifa hukmu as-sa'im idza zara'ahu al-qay aw istaqa'a. Wannan hadisin ya nuna cewa ga yadda hukuncin yake yayin da mutum amai ya ƙwace masa ko kuma yayi amai da gangan. Wa aula al-ashya an tuhmal al-atharu ala ma fihi ittifaqiha la ala ma fihi tanafiha wa tadadduha. Yace abin da ya dace ga mai ilimi, mai addini, shine idan hadisai suka zo daban-daban daban, to ya haɗa su, ya ba su ma'anar da za ta sa kan hadisan ya haɗu, ba ma'anar da za ta sa kan hadisan su rabu ba. Eh, wannan sai ɗan tatsi ne, shine kullun yake ƙoƙarin ya haɗa rigima tsakanin hadisi da hadisi, kamar yadda makiya a musulunci suke ƙoƙarin su haɗa rigima tsakanin aya da aya, sai a nan Allah ya ce kaza, nan ya ce kaza, sun ci karo, ba maganar Allah bace. To shi kuma ɗan tatsi ne da suka riƙe masa can, shi kuma sai ya dawo kan hadisi ya riƙe musu. Saboda haka sai ya ɗauko wannan hadisi, sai ya ɗauko, sai ya ce sun ci karo, shi kuma shi yake wara su. Saboda haka sai ya ɗauki wannan ya warware wannan, wannan ya warware wannan, sai ya tattara ya watsar, wanda kuma ba aikin malamai ba ne. Shine a nan abin da Tahawi yake cewa abin da ya dace shine hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauke su akan ma'anar da za ta haɗa kansu, ba kan ma'anar da za ta gwara su ba. Ahmad Shakir a cikin taqiqin sa na Jami'u Tirmidhi ƙarƙashin wannan hadisin yayi bayani sosai, bayani mai kyau ƙwarai da gaske, ana iya komawa gare shi. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.